Yau ɗin nan wato mun yi dawa. In ka ji ana rashin lafiya, za ka ji an ce an kai shi Indiya, har wani alfahari ne ma an fita da shi ƙasa kaza bai warke ba, an kai shi ƙasa kaza. Don mun ƙi. Kuɗaɗen da suke biya na biza, kuɗin jirgin sama, kuɗin asibiti, kuɗin gurin kwana, in ka tattara in aka raba shi gida 1000, a ɗau ɗaya a bayar sadaka ba sa yi, ba ma mai kawo sadaka a ciki. Akwai hankali a musulmi mu zama haka? Ita mu sadaka in aka yi ta tana bice fushin Allah, tana toshe babin musifa guda 70. To an ƙi, ba mai kata. Duk wanda ya zo dangi ba wanda ce a yi sadaka, sai dai a yi ta ƙoƙari a kai shi ƙasa kaza, in ba a yi ba a sake kai shi ƙasa kaza, a yi ta jagwalgwala shi, ba mai sha a yi sadaka. Akwai Balarabe a nan ƙasashen Larabawa ya taɓa zuwa Turai za a yi masa aiki, sai suka ce aikin mai haɗari ne, ya da gida ya shawara, a cikin kashi 100 90 da ɗoriya ba a nasara, in sun yadda a sa hannu za a yi. To da ya haɗi mota ba jin daɗi suka ce a yi. Kafin ya koma sai ya je mahauta, yake mahautarsu suna sa kayansu a firji da sauransu duka cikin gilasai ana aunawa. Sai ya zo za a sai nama, sai ga wata mace tana gefe tana ta kallon naman nan, sai fahimci matan nan naman nan take so, ba ta ne za ta yi. Sai mata ishara ta zo, da ta zo sai da ya sai na kilo 30 ya biya kuɗin a gabanta, domin kar ya bar a bayan idanta ta dawo baya nan mahauci ce ba a bashi ba. To wannan nata ne, kullum ki zo kina karɓar kilo guda kina zuwa kina dafa sai an kwana 30, wani wata guda. Da ya koma wajen rashin lafiya suna auna ba rashin lafiyar, haka ya dawo, Allah ya canja ta. To ba ma wannan yanzu mun gwammace shine burganmu kawai, mutum na da kuɗi a ɗauka a je a biya miliyan 100 za a yi masa magani, amma ba nasara, ba a yin sadaka. Ita ake yi, a dinga sadakan nan, sai Allah ya yi musifu, sai Allah ya yi musifu iri-iri. Wanda suke yin sadakar suna nan suna yi, masu abin hannu suna ta yi. Muna roƙon Allah ya karɓi abin da suke. Muna roƙon Allah wanda ba sa yi su ƙoƙari su kwatanta su ma su ci gaba da yi. Allah sa mu cikin waɗanda suke yin wasiya akan id'amil masakin, domin rashin yin maganar a ci da miskini ma sai ya sa mutum ya shiga wuta. Ba shi ne da kuɗin ba, ya ja bakinsa ya shiru bai ce ai ba. Inda Ubangiji ke cewa wala ya huddu ala da'amil miskin, wanda zai shiga wuta a sa masa sarƙa kamu 70 na mala'ika, siffarsa ce wannan. Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini wa zalika allazi yad'u al-yatim, sai Allah ce wala yahuddu ala da'amil miskin, shine wanda ya karyata tashin alƙiyama. Cikin suratul fajr ina ma haka ya faɗa, a wuri uku ya faɗi wannan. To da haka muna jan hankali a dinga yin sadaka, ana yin ta ko mun ƙanƙantar ta, ko da ƙwayar dabino ce za ta yi amfani a duniya, za ta yi amfani a lahira. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.